Zawjiha ra'iyatun wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace ita ma a gidan mijinta kiwo aka bata, kuma sai an tambaye ta abin da aka bata kiwo. Saboda haka a gidan mijin nan amanar da take kanta ta farko ita ce ita kanta, jikinta ga baki ɗaya ba za ta taɓa yadda ta yi mu'amala da wani na namiji da wannan jikin ba sai mijinta kawai, ko ta wace fuska kuwa. Shine in gaba anha hafizarhu fi nafsiha wa malihi da annabi sai yake faɗa. Dukiyarsa da take gidan ko tattakawa za a dinga yi, ba za ta ɗauka ta kyauta da ita ba, za ta yi sadaka da ita ba sai ya yadda. Ba kuma za ta fita daga gidansa ba sai da izininsa. In ta ce masa za na guri kaza, bai kamata ta ƙara wani guri ba. Ba kuma za ta bar wani ɗa namiji ya shigo cikin gidansa ba, ko da ɗan uwanta ne mafi kusanci, sai inda izininsa. Idan akwai shimfiɗa a gidansa ko kujeru inda yake zama, idan wani bako ya zo ba za ta bashi izini ya zauna kan kujerar mijinta ba sai in shine ce an yi baki ki dinga bari su dinga zama. To wannan duk amana ce. Sannan kula da yaran gida, cin su da shan su da tufafinsu da yi musu tsafta da kula da tarbiyyar gidan gabaki ɗaya suna hannunta. In ta taso ta ga ɗanta, idan ta sai masa takalmi ko ubansa ya sai masa takalmi, takalmin nan sai shekara 3 bai bata ba, duk inda ya fita zai dawo da shi. To amana ce a kanta ta fahimci cewa ɗan nan nata makawali ne, ɗan nan nata marowaci ne, in ya girma za a yi kwarbai da shi. To sai ta tashi tsaye wajen maganta wannan rowar tasa da kuma makawalancin nasa. Idan ɗanta koyaushe ya fita da an sai masa takalmi yau gobe shikenan ya bata, sai dai a ta faman sai masa takalmi. To ba batan takalmin ne zai dame ta ba, alama ce Allah ya saka mata na cewa ɗanta in bata tashi ta yi aiki ban ya girma almubazzari ne. So da ita za ta tashi ta yi wannan aikin, ta tabbatar ta yi masa saitin da ba zai zama almubazzari ba. Idan ɗanta ya fita ya shiga cikin yara, an buge shi nan wannan ya make shi, da ya shiga sai zama raɓadanne ya koma gefe ɗaya makale, to ɗanta ba shi da lafiya. In ya girma ba zai amfani ba cikin mutane, ba zai iya ba da gudunmawa ba, sai dai a buga shi nan a buga shi nan. Tun daga lokacin za ta fara masa gyara don ya zo ya zama daidai cikin mutane a amfana da shi. Idan ɗanta ya fito yana shiga cikin mutane yara, sai ya bake wancan yaro ya make wancan, da an ji yara suna kuka sai ce in ce kowa ne ya shigo cikin, sai a ce shine ce daman alhamdulillah mun ga alama. To wannan ɗan nata idan ba ta yi masa aiki ba, alama ce ta azzalimi ne, in ya girma zai yi zalunci, ko ya zama ƙasar gumin ɓarawa, ko ya zama shugaba ya dinga cutar al'ummarsa, ya zalunce su, iwawure duk abin da suke da shi. To dole aikinta ne ta zama ta yi masa gyara a wannan. To ita ce amana take wuyan mace. Ya ta rainan yara ba wai a ba su abinci ba ne kawai su ci. Haƙƙin uwa ne ta zama duk ta canja su, ta raba yaro da tsoro, ta raba shi da kuma rashin tsoro, ta kuma raba shi da rashin tsoro, kuma ta raba shi da kuma ta kuma tabbatar akwai kuma wani tsoron a cikin zuciyarsa, ta raba shi da kwaɗayi, ta raba shi da roƙo, ta raba shi da son shugabanci, ta raba shi da zalunci, ta raba shi da rakoyewa ba ya son shiga cikin jama'a, ta raba shi da almubazzaranci, ta raba shi da ƙauro, ta raba shi da ƙarya, ta raba shi da cin amana, ta kuma dasa masa ɗabi'a ta kunya a cikin zuciyarsa. Wannan duk haƙƙin uwa ne. Gobe alƙiyama sai Allah tambaye kowace mace irin abin da yake faruwa a cikin gidan. Saboda haka mace ta zauna gidan miji, a ce ta je gurin 'yan tsubba an shirya mata wani abu ta saka a al'aura ta ba miji, nan akwai wani abu da za a tambaye ta gobe. Ita dai ta shimfiɗa mulkin ta kawai, sai yanda ta ce haka kurin za a yi a gidan. Gidan baki in suka zo ba za su je gidan ko ɗakin kowace ba, sai an fara zuwa ɗakin ta, sai ta yi izini a fita da mai ɗakin da bakin, sannan su fi ɗakin waccan da suka je gurinta. To sai ga mata wannan ne kurin a gaban su, amma ba sa tunanin abin da Allah yake nema a gurin su. Saboda haka wannan shi ma Annabi alaihi salatu wasallam na mana cewa amana ce, kuma Allah sai ya tambaye mace akan abin da ya bata amana a gidan mijinta. To sannan sai ɗauko na huɗu sai ce ɗa a dukiyar mahaifinsa shi ma amana aka bashi. Idan mahaifi ya ɗauko ɗa ya ɗora akan dukiya, ko ya ɗauko mota ya bashi ya ce dinga tuƙawa, to kar ya tinƙaho ta babana ce, da abin da na ga dama zan yi. Annabi ce masa alaihi salam a'a, amana ce Allah ya danka maka, gobe alkiyama sai ya tambaye ka akan wannan amanar. Saboda haka dukiyar uba ba dama ɗa ya ci gaba da almubazzaranci da ita, sai dai ya juya ta irin yadda za ta ƙaru. Ba zai amfani da ita ba sai dai gwargwadon abin da mahaifinsa ya yanka masa ya ci amfani da shi. A wata rawayar kuma sai ce hadimi a dukiyar ubangidansa shi ma amana ce, kuma sai an tambaye shi. Saboda idan ba mahaifin mutum ba ne ba ma, zuwa yayi ubangida ne ya koya maka kasuwanci, ko ya ɗauki jari ya baka, ko ya koya maka wata sana'a kai kake kula da ita. To.
To wannan amana ce, gobe alƙiyama sai Allah tambaye ka. Babu dama kai yanda ranka yake so, sai dai gwargwadon yanda ka'idar wannan aikin ta baka ita za ka yi. In ba haka ba, mutum ya ci amana. Ran da aka zo karɓar amana na shikenan sai ga mutum ya gaza. Ita kuma sharrin amana, idan an je alƙiyama wanda da ya ci, Allah a hawuya yake saka ta. Sai Allah ce, wani je ka cikin hawuya ka ɗauko wannan amanar. Dole mutum ya faɗa ciki da ke ta nutsu a ciki. In ya ɗauko ta ya sako ta a kafaɗa, sai ya shekara 70 yana taso a sama, sai ya zo bakin gaba sai ta sulɓe ne kamar kifi, sai ta koma. Sai Allah ce koma ka ɗauko. Haka mutum zai dai ana ba shi azaba. Amanan ta ko ta magana ce kuwa, ko magana kuke da mutum ya waiwaya haka ya baka amana, in ka kuskura ta fita za ka ɗanɗana kuɗarka kuma sai ka yi kuka da kanka. To wayannan abubuwan su ake kula da su. Annaba sai sake ce mana ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane ɗayan ku fa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan abin da ka bashi kiwo. Idan kai ba shugaba ba ne, ba magidanci ba ne, ba matar ɗaki bace uwar gida, ba kuma ɗa ne a dukiyar ubansa ba, ba yaro ne a dukiyar uban gidansa ba, to kai ma dai amana tana kanka, domin kana da ji, wannan jin amana ce sai ka riƙe. Kana da gani, wannan ganin amana ce sai ka riƙe. Kana da harshe da yake furci, wannan furcin amana ce sai ka riƙe amana. Kana da hannu, amana ce sai ka riƙe. Kana da ƙafa, amana ce sai ka riƙe. Kana da hanci, amana ce sai ka riƙe. Kana da al'aura, ita ma amana ce sai ka riƙe. Saboda haka akwai ji, akwai gani, akwai harshe, akwai hannu, akwai ƙafa, akwai farji, akwai hanci. Nawa kenan? Bakwai. To Allah sai ce jahannama alhasaba ata abwabi, tana da ƙofa bakwai, kowace ɗaya cin amanar wannan gaba ita ce za ta sa akwai ƙofar shiga jahannama. Akwai ƙofar da in aka ga an shige ta, to an ci amanar Allah ta ido. Daman Allah ya aje wannan ƙofar, duk wanda ya ci amanar ido akwai inda zai shiga jahannama da ita. Wanda ya ci amanar kunne akwai inda zai shiga jahannama da ita. Wanda ya ci amanar farjinsa akwai wanda zai shiga jahannama da ita. Wanda ya ci amanar harshe akwai ƙofar da zai shiga. Lahasabatu abwabin li kulli babin minhu juz'un maqsum. Haka Ubangiji shirya. Saboda haka kowane mutum akwai amana a kansa, sai ƙoƙari ya riƙe ta. Sannan kuma shari'ar da Allah ya saukar ita ma amana ce akan dukkan musulmin da yake baligi, sai an yi ƙoƙari ta tabbata. Shi yasa za mu ga mai risala a farkon littafinsa yana cewa a'anana Allahu ala ri'ayati wada'ihi. Allah taimake mu a bisa kiyaye ajiye ajiyen da ya mana. Wannan wada'i din shine ji da gani da hanci da harshe da hannu da kafa da farci, su ne wada'i. Sannan wa hifzu ma auda'ana, da kuma kiyaye abin da ya ajiye mana. Me ya ajiye mana? Shari'a. Roƙon Allah ake taimaki mutum ya cika waɗannan ka'idoji. To wayannan su ne amanoni da Annabi alaihi salatu wasallam ya nuna mana. Abin da muke fata Allah madaukin sarki ya taimake mu mu samu wayannan amanoni, Allah ya mana muwafaqa mu saki su mu sauke su. Abinda kuma raunin mu dan adam ya sa muka kasa, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala domin gafurur rahim ne ya gafarta mana, ya ƙarfi gwiwa mu, Allah ya mana gafara, ya samu da ci allazina sami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Ina ganin zan sa aya saboda wani gurin za mu tafi. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa abin da muka faɗa ya mana amfani a wannan duniya, mana amfani a lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalam.
A shugabanni fajirai ko kafirai, menene hukuncin wanda yake taimaka masu akan su samu wannan mulki nasu?
Assalamu alaikum. To ai ina ga wani hukunci ne wanda aka san azzalimi ne zai zalunci. Ai Allah a Qur'ani cewa da mu ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani. In za ku yi taimake kina ku yi taimako akan kyakkyawan aiki, akan nagarta da tsoron Allah, amma kar ku yi taimako akan wato saban Allah da kuma zalunci. To da idan mutum ya taimakawa abin da za a saba Allah a cuci wani, kaga yayi abin da Allah ya ce kar yayi. Wannan shine hukuncin sa kawai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Akar makallahu, akwai kuma wanda ya ce shi ba tambaya bace wadda Allah ina so malam ya taimaka mana Da addu'a wacce za mu dinga wato tarar yara mata tun daga ƙuruciyarsu, wacce wannan addu'a za ta tsare su ga barin zina saboda lalacewar wannan lokaci da muka tsinci kanmu a ciki.
Assalamu alaikum. Shi wato abin da ya shafi irin wannan, baya ga addu'a akwai musulunci ka'ida ishin faɗa ita kamata a fara bi, sai an bi sannan ake addu'a. Annabi alaihi salamu da zai je yaƙin Badar sai da ya tanadi sojoji, sai da ya tsara yi komai, duk abin da ake da buƙata sai da yi, sannan daga baya ya addu'a. To haka musulunci yake da tsari. Lokacin da Annabi alaihi salam zai je Isra'i, ai kaga buraka aka kawo masa, ya hau nan da nan tafiya da za a yi kwana 30 yi ta a cikin 'yan mintuna, daga ne tafi mi'raji. Amma da zai hijira zuwa Madina an kawo masa baraka, saboda wannan zai bar wa al'ummarsa su ma za su iya fuskantar irin wannan matsalar. Saboda haka aka bi ta bisa ka'ida irin wanda kowane ɗan adam zai iya bi. Amma Isra'i ba wanda zai irinsa a cikin al'ummarsa, da haka sai aka bi ta ta hanyar isa da mu'ujiza. To saboda haka an ajiye mana wannan dan mu fahimci addini, cewa addinin nan an ajiye masa ka'idoji su ake bi. Idan mutum yana son yarsa ta zama mutuniyar kirki, matakin farko shine lokacin da ya je neman aure ya zama mutumin kirki, kada ya ci mutuncin yar wani. Saboda manya amana misqalar zarratin khairan yarahu, manya amana misqalar zarratin sharran yarahu, ba sai an je lahira ba. Mutum in yana so ya auna da kansa ya gani a lokacin da yake neman aure, duk inda wadda zai aura, ko budurwa ko bazawara, in ya je sai ya aika ya ce a ce ina sallama da wanci, sai a ce ya dakata ta cikin tsa wani lokaci a kama shimfiɗa zuwa su zauna. Wannan ana sallama da wancan yana nan wata rana da kunnensa zai ji shi ma an zo ana sallama ta sa'ir, kaga abin da ya sai an masa. Idan ya ci mutuncin yar wani ko ya sadu da ita, to ya sani ta sa'ir haka za a yi mata. To saboda sai ya fara kamewa shi tukunna wajen neman aurensa, ya yi shi da tsafta, ya ɗora shi akan ƙa'ida. Sannan kuma in ya zo zaman auren shi ma ya ɗora shi bisa ƙa'ida wajen ciyar da iyalin, ya ƙoƙari ya samo musu halak daidai gwargwadon ikonsa. Sannan ya kula da tarbiyya. In ya watsar da ita babu tarbiyya a nan gurin, shi ma ya sake karya sharaɗi. Don ya kula da tarbiyya, ba ƙarya ba kaza, ya tashe ta akan kunya, ya lura da ita, to kuma sai ya ci gaba da addu'a, Allah maɗaukin sarki sai ya kare. Don haka ita dai addu'a da ake wa yara, ko mace ko namiji, duk gaba ɗaya ba wanda ake so ya zame ya aikata wannan laifi don mugun abu ne. Saboda haka abin da akan yi dama an haifi yaro, shari'ar musulunci ta shar'anta a yi masa kiran sallah a kunnen dama, a faɗa masa sunansa, a sa masa suna na gari, a yi ta da iƙama a kunnen hagu, a faɗa masa sunansa, kuma na son suna ya zama na gari. Akan tauna dabino, a in ya ɗan narke a ɗebo tare da yau da ɗan diddigar dabino a gogawa yaron a baki ya haɗe shi ne ta haniki. To sannan malamai suka ce ana son a karanta masa inna anzalnahu a kunnen dama, amma ba tofa ake ba, karantawa ake kunnen, kamar yadda aka raɗa masa kiran sallah kunnen ya ji, haka ake raɗa masa inna anzalnahu a kunnen dama, a raɗa masa inna anzalnahu a kunnen hagu, ko mace ko namiji. To wanda duk aka yi wannan da albarkar wannan alqur'ani har ya mutu ba zai zina ba, ko mace ko namiji. Wannan ana so shi ya kamata a kula da shi wajen wannan mutum ya tarbiya sannan ya kula da wannan. Assalamu alaikum.
Akar makallawa, akwai wanda yake tambaya cewar mutumin da ya bakance zai yi azumi kuma sai aka yi muwafaka da ranar sallah ce, to wai zai yi azumin ko ba zai yi ba?
Assalamu alaikum. Ai sawun giwa ya take na raƙumi. Ranar sallah a musulunci haramun ne mutum ya azumi a cikin ta, ba a ba da lada. Su da ba zai ba, tunda ta faɗo in wani abu ya alƙawari cewa in kaza ya faru zan yi azumi, bai tashi faruwa ba sai ranar, ai kaga sai dai ya bari kashe gari yayi wannan, shari'a ta ba shi hanzari akai. Shine. Assalamu alaikum.
Akar makalla, akwai wanda ya ce ina so da Allah ƙara masa bayani dangane da hukuncin jinin haila, wanda aka ce mace in ya rage shaura minti 2 alfijir ya keto, za ta rama sallah azahar banda sallar da take gaba. Ni kaina dai tambayar ta dan abu na, amma dai tun da ya ce ƙarin bayani muna sauraron malam.
Assalamu alaikum. Wato cewa ne idan ya rage minti 2 rana ta faɗi, haila ta zo wa mace, alhali a lokacin da haila ta zo ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, idan kwanakin haila suka wuce wannan matar za ta rama sallar azahar ma ba za ta rama sallar la'asar ba, saboda azahar da la'asar a tare suke tafiya inda lokacin la'asar yayi. Amma in ya rage dab da faɗuwar rana, to azahar takan tsaya, ita la'asar ita ce take ci gaba ta haɗu hadda zuwa faɗuwar rana. Yana samun ragin wato raka'a 4. In ya rage za a yi sallah raka'a 4, ka kwatanta minti 4, to lokacin azahar ya tsaya a wani lokacin na la'asar ne. Saboda haka idan ya rage minti 2 rana ta faɗi, al'ada ta ɗauke, to ta ɗauke mata a cikin lokacin la'asar, bata ɗauke mata, bata zo mata, zo mata a lokacin la'asar, bata zo mata a lokacin azahar ba. Saboda haka lokacin azahar ya wuce, haila bata zo ba, amma la'asar lokacin ta ya zo kuma haila ta zo. Saboda haka ba za ta rama la'asar wajen ta yi haila a cikin ta, amma za ta rama azahar dan ba ta yi haila a lokacin azahar ba. Shine hukuncin. Haka kuma sallar magriba da isha, in ya rage minti 2 alfijir ya keto, haila ta zo mata, alhali ba ta magriba da isha ba, in haila ta ɗauke ko kwana nawa ta yi, za ta rama magriba amma ba za ta rama isha, domin lokacin magriba ya ƙare lokacin da haila ta zo mata. Ta yi haila a lokacin isha amma ba ta yi haila a lokacin magriba ba. Shine hukuncin. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Akar makala, akwai wanda ya tambaya cewa rawar hadisin da malam ya bayani a kai, wai da malami da ɗalibi, a malami ya shiga cikin wannan hadisi, sannan kuma idan ɗalibi ya yi laifi sai malami ya hukunta shi, ma'ana ya masa bulala, yana da laifi a gurin Allah?
Assalamu alaikum. Ba malami da ɗalibi ba ma, sarkin kasuwa ya shiga cikin wannan hadisin dan shugaba ne. Idan aka zo mutane suka taru, ko da hira za a yi, idan suka naɗa ka suka ce ka zama shugaba, ka shiga cikin wannan. Idan tafiya ta kama ku daga wani gari zuwa wani gari suka naɗa ka ka shugabance su, ka shiga cikin wannan hadisin. Shugaban makaranta ya shiga cikin wannan hadisin. Shugaban wata ma'aikata ya shiga cikin wannan hadisin. Mai unguwa ya shiga wannan hadisin. Dagaci ya shiga cikin wannan hadisin. Wakilin fuska ya shiga cikin wannan hadisin. Duk wanda ya zaɓo na shugabanci, ko da na mutum uku ne, wannan abin ya hau kansa. Zancen dukan yaro a makaranta kuma, shari'ar musulunci bata ba komai ba, ana lura da shekaru. Duk yaron da bai shekara 10 ba, to fa ba a dukansa, ko malaminsa ko ubansa ba zai dake shi ba. Duk wanda ya dake yaron da bai shekara 10 ba dukan shari'a ba ne, duka ne na son zuciya kawai. Tunda Annabi alaihi salam ya nuna mana babu abin da ya fi sallah muhimmanci, sai ya umarci yaro da yin sallah ne shekara 7. Idan ko ya kai shekara 10 ya ƙi yin sallah, ce to a doke shi. Naka malaman tarbiyya suka ɗau wannan hadisi suka ce duk ɗan da za a fara duka to a tabbatar sai ya kai shekara 10, tunda Annabi sun a shekara 10 ya ba da umarni. Saboda haka idan bai kai 10 ba to ba da umarnin shari'a ke ba, amma in ya kai 10 ana iya dukansa in yayi laifi, laifin da ya kai a doke shi. Kuma dukan ba wani zai farfasa masa jiki ba, ko ba a san dukan ne zama bulala kai masa wajen bulala 100 ko wani abu. Duk yanda za a yi bulalan nan, malamai suka ce ana son ta zama rabin haddi, rabin haddi, kada ta wuce rabin haddi. To haddi kuwa ina ga idan mutum ya ƙazafi nawa ake masa? 80 ko? In ya sha giya nawa ake masa? 80. Nawa ne rabin 80? 40. To sai zama da su kuma bayi, sai Allah ce fa alaihinna nisfu ma alal musanati min al azab. Idan baiwa ce ta yi, to rabin naɗa za a yi mata, maimakon ƙazafi a yi mata 80 sai a mata 40. Idan shan giya ne, maimakon a yi wa bawa 80 sai a masa 40. To rabin dukan, rabin bulalar bawa shi za a kar a wuce haka. To kaga nawa ne rabin bulalar bawa? 20. To aka malamai suka ce kar mutum ya dukan da ya wuce wannan. Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi. Akar makala, ana tambayar hukuncin sallah a zaune ya halatta?
Wace sallar ake tambaya, farilla ko nafila? Sallar farilla.
To shari'ar musulunci dai tana lura da larura, kuma ad-darura tuqaddar bi qadriha. Idan larurar da ta kama a yi sallah a zaune ne sai a yi, amma idan ba larura an mutum ya sallah a zaune ba shi da sallah. Sun da ita sallah daman hali bakwai take da shi aiko. To so haka wannan halayen bakwai da aka jera su, wato dole a tafi da su akan ajere ɗin nan. Sai wayancan na ƙarshen ne wannan musahabi ne kawai. Saboda haka mutum ya sallah a zaune yana da iko ba shi da sallah. Amma in larura ce ta jawo zai yi wannan, shari'a ta yarda da larura, sai a kwance ma ta yarda wancan halayen da ake, ko a rigingine ko a tsagin dama ko na hagu duk ana iya. Wayancan kuma su ne wato mutum ya yi a tsaye ba jingino, ba jingina da wani abu, in ba hali kuma zai a tsaye ma yana jingina da wani abu, kaga hali na biyu, ko kuma yayi a zaune in ba zai ba tare da jingina da wani abu ba. Idan ba hali a yi zaune bai jingina ba sai ya jingina zai, kaga hali na huɗu kenan. Sannan kuma guda uku wa'ancan su ne musabi, amma wannan a jere a jere a jere ka'idar su take. To da ya danganta da yadda mutum ya samu kansa. In ya duba abin da shari'a ta ce zai yi daga kwance ne ko daga zaune kayansa ya, amma shari'a bata ba shi dama ba yayi, to ya kuma ɓata sallarsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kusan takarda ta ƙarshe aka rama kalla wacce aka yi malam da Allah ya ja hankalin a musulmi dangane da illar da take ƙarƙashin ƙaunar kafiri.
Assalamu alaikum. Hakika wannan tambayar tana da muhimmanci ƙwarai, ko jan hankali na da muhimmanci ƙwarai, musamman irin wannan zamani da aka zo musulmi suka zama ruɗa mu ake yi. Alwala wal bara'u da ake faɗa a musulunci, to kusan ana nema a raba musulmi da ita gaba ɗaya. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wato yanda za mu rayu. Da farko dai sai ce da mu kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Allah ya ce ɗauko abu takwas: mahaifanka da ‘ya'yanka da ‘yan uwanka da matanka da danginka da dukiyarka da sana'ar da kake samun dukiya da ita da ƙasarka ta haihuwa, sasu a tafin sikeli ka ɗauko Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci ka sa su a tafin sikeli. Idan ka fi son waɗannan takwas akan waɗannan ukun, to mutum fasiki ne ba mumini ba ne. Kaga an ba mu ma'aunin imani da kuma san Allah da manzon Allah da musulunci kenan sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine mataki na farko. Suraka idan kana son Allah, kana son manzon Allah sallama, kana son musulunci, to abin zai yi na so. Duk wanda yake son waɗannan ukun, ko ya aure ɗayan matanka dole sai ka so shi. Shine ka zama wa an yuhibba lillahi, saboda Allah kurin kake soyayya. To da Allah ya ajiye mana wannan, to sai kuma zo wani gurin sai ce ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Sai ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah sai da ce inna haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne, kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku, ita ce muruɗiya, kuma kar ku yadda mai ruɗi shine shaytan ya ruɗe ku. Sai Allah ce shaytan fa mukiyin ku ne, ku riƙe shi mukiyi. Kaga nan Allah da kansa shi haɗa wannan gabar. Can ya ce soyayya yake so, nan kuma ce kiyayya za a yi. To dole sai ka ki shaytan, kuma sai ka ki hajar da shaytan yake yaɗawa a duniya, ita ce kafirci. Sannan kuma duk wanda yake cikin yake tare da wayannan biyan da shaytan da kafirci, dole sai ka ki shi kowaye, ko shi yanka muku ragon suna kuwa. To saboda haka waccan kiyayyar Allah baya yin ta da wasa shi ma. Wanda yake so ya karanta suratu bara'a ya gani, suratu tauba ya gani da Ubangiji yake kafirci wa azanu minallahi wa rasulihi ila nasi yawmal hajjil akbari me anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Allah ya wanke hannunsa ba shi ba kafirci.
Saboda haka duk wanda yake cikin kafirci, tsakaninka da shi shari'a ta yadda zaka iya kyautata masa, zaka iya jin tausayinsa, zaka iya masa kyauta, zaka iya duba shi in ba shi da lafiya, zaka iya masa jaje irin abin jaje ya same shi, zaka taya shi munna idan abin munna ya same shi, amma kar ka saki ƙaunarsa ta wuce maƙogwaranka. In ta wuce maƙogwaranka ka shiga uku gobe kiyama, dan Allah baya gaba da wasa. Duk wanda ya ce baya so fa baya son sa. Idan ka kuskura ka so wanda yake ki, zai maka kuɗin gora, domin masoyin muki shi ma muki ne. Mutanen ƙasar nan tamu wannan ne gaskiya malamai sukan yi kusuri wajen ilmantar da al'ummar musulmi akan wannan matsayin da Allah yake kai. To saboda haka Abdullahi dan Umar yake cewa da zaka sallah a tsakanin maqama Ibrahim da jikin bangon Ka'aba ka shekara 70 baka taɓa sallah a wani guri ba sai a nan, shi yafi komai tsarki. Yace in Ubangiji duba a zuciyarka ga akwai wani kafiri ɗaya da kake so, sai ya rusa wannan ya haɗa ka da shi a ƙarshen rayuwarka. Kuma har ka ta kai ka ko kasuwa ko wani guri ka tsaya, kafiri ya tsaya da rana a tsaka inuwar ka ta sauka ta kafiri ta sauka, idan aka yi rashin sa'a inuwar ka ta so ta kafiri, gobe kiyama Allah sai ya dandana maka kuda, saboda kin da Allah yake wa kafirci. Ai sharrin kafirci ba ƙarami ba ne. Ku karanta Qur'ani, rubbama yawaddu allazina kafaru me law kanu muslimina. An ce akwai hazafi a gurin, ba law kanu muslimina, law kanu usatal muslimina. Duk wanda ya je lahira da kafirci ran nan sai ya roki Allah ina ma ya je musulmi ne shi, amma mai saban Allah, baya sallah, baya zakka, baya komai, ke ta alfarma Allah yake, amma akwai wannan imanin a zuciyarsa, sai sun yi burin haka saboda irin abin da za su ga abin da Allah zai wa kafirci. Shine laukanu usatal muslimina. To balle mutum ya jefa wani zuciyarsa ta taba ƙaunar kafiri, in rayuwa ta zo ƙarshe Allah baya barin mutum fita daga imani, sai ya ƙwace imani ya haɗa shi da wancan. In ko mutum fita ba imani, in kaga ya fita daga wuta, to sai in raƙumi zai fita ta ƙofar allura. To a ƙasar nan akan ɗan takaita wa mutane musu bayani akan su san me kafirci. Musulunci bai hana ka kai huɗa da kafiri ba kowace iri, in dai ba wadda ta saba masa ba, amma fa kar ka so shi. Duk abin da zaka yi sai dai kai masa siyasa a baki, kar ya wuce harshenka. Amma da ya wuce makogwaro ya taba zuciya, to an shiga garari kuma. Saboda haka Allah ya kiyaye mu kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A namiji ai koyi balaga ba ma in yana son aure ya isa a yi masa ai. Eh, ƙwarai kuwa. Amma ya balaga yana da muradi sai a masa, musamman iyayensa. Wajibi ne akan uba idan ɗansa ya kai munzili ya balaga ya aurar da shi. Amma nan ƙasar ya mace ce aka damu da in ta kai a aurar da ita har ana damuwa. Har in akwai gona ma sai a sayar a mata aure, akwai kadara a ɗaga. Amma ɗa namiji shi zai zo ya ce yana son auren ma a dinga cewa ba shi da sana'a. Da shi da ita duk ɗaya ne, wajibi ne akan uba ya aurar da su duka. Sannan kuma shi namiji shi yana da haɗari. Idan bai auren ba, yanda aka bar mutane sake, to sai ya zame ya fara yin zina. To ita kuma hatsarin zina, idan mutum ya fara yin ta ba a yi sa'a ba, da musulunci yana ba da dama mutum ya auri mace 1000, duk matarsa ce ta aure, ba za su iya kare shi daga yin zina ba kuma. Shi sa ba a san a shige ta. Allah yake cewa da mu la taqrabu zina ba wa la tazinu ba, kar ku kusance ta. Dan haka aka fi so a ce ɗa bai shekara 20 ba a yi masa aure. Idan kai masa bai shekara 20 ba, ko kuma ya kai shekara 20 kai masa aure, babban magani na farko lokacin da zai kai ganiyar sha'awa ƙarshe idan ga buge-buge ko ta ina ije i biya ta, a lokacin da za ta same shi da aurensa, shikenan wannan buƙatar tasa yana da gurin biya. Kaga ya lalace shiga cikin asharare, ka gama maganin sa wannan. Sannan kuma a lokacin nan bai san ciwon jikinsa ba, zai ta wahala, kai ta nuna masa ya ta wahala ɗaukan nauyin iyalin. Saboda haka idan ya shekara 20 da aka yi shekara 40 a duniya, ya san ciwon kansa, ya san ciwon jikinsa, lokacin ya riga ya saba, ba abin da zai dame shi. Amma in ka bar mutum ya zama tuzuru, sai dai shekara 35 ko 40 ya yi aure, ya riga ya san ciwon kansa, da ya zo ba zai iya ɗaukar nauyin matar ba, da ya ga yar wahala ba zai iya ba. To su turawa yanzu abin da suke jefa mu a ciki kenan, iyaye musulmi ɗauka suke kamar nasihar gaskiya ce, kalma ce da ake nufin ɓanna da ita. Da yaro zai aure sai a ce mai ka mallaka, nawa kake, Wai sai ya riga ya gama sangarcewa, ya shekara 35, 40, ya san ciwon kansa, baya san abin da zai taba shi, sannan a yi masa aure. Da ya ga wahala dama sai saki matar. Yanzu shine babbar matsalar da ake ciki yanzu. Idan ka je asibiti yanzu ka tambayi likitoci masu kula da haihuwa, za su gaya maka irin bala'in da likitocin suke gani yanzu, tashin hankali a kullum a asibitai inda ake haihuwar mata, likitoci a gabansu ake sakin mata. Da mutum ya je asibiti matarsa ba ta da lafiya, za a yi mata aiki, likita ya lissafa masa abin da za a yi, kurin a gaban likitan zai rubuta takarda ce ya mata saki uku. Sai ce ba sai na mata saki uku saboda ka ba ni da dangantaka da ita, balle ya ɗora mu wannan, sai tafiyarsa. To dan bai auren ba sai da riga san garta. Daman sharrin da suke so kenan. Amma yanzu mutum da ya aure matarsa tun yana dan shekara 18 ko 20, ya sawo shekara 40 nan ta gamu da wannan, ai kowace irin fafutuka zai fita, zai fita da lokacin da ya saba da ɗaukan wahala bai riga sangarta ba. Wahala ta zama jiki a gurinsa, baya damuwa da ita, wannan ko bai san da ita ba. So da ka tsare-tsaren da kafirai suke mana illa ce a gurin mu, cutan mu suke, amma mu suka yi mana shigo shigo ba zurfi sai mu ɗauka gaskiya ne. Su kan auren wuri da suke shi ma sharri ne, ba alheri ba ne a cewa yarinya sai ta kosa sai ta yi kaza kaza sannan aurar da ita. Idan yarinya bata kai wani su shekaru ba ka aure ta, zaka iya bata tarbiyyar da za ku zauna lafiya. Amma in ta riga ta gama shekarunta, ta fidda kai, ta tsara yadda take so a rayuwarta ta zama, to wallahi har ku gama rayuwa kai da ita sai dai ku rayu kai da gindi da ita, abinda ta shirya har ta mutu akai take, kai kuma sai dai ka tsaya a wani gefen kuma. Amma ka daidaita ta ku yi daidai ba za ta yi ba. Sun san haka, shi sa suke ta shirya mana wannan. Kuma yanzu a zuwa dinga magana wai auren wuri, shi ma auren wurin kuma baya samuwa. Ka san idan ana cikin alheri al'umma shine zaka ji an ce gidan unguwa kaza an yi fashe-fashen kai, akan me? Sai a ce akan mace. To al'umma tana cikin alheri. In ka ji an fara wani kai saboda mace, to ana cikin alheri. Eh, alheri ne wannan, a ce ai wani ya fara wani kai, a ce akai akan wata da yake nema ne, to alheri kenan. Amma in babu alheri sai maza 100 su zauna yanzu su gama hirar su kakaf, ba wanda zai magana aure. Amma mata suka haɗu daga 2, 3, 4 zuwa 100 in suka zauna banda zancen aure ba abin da suke so da baya samuwa, baya samuwa. Namiji an riga an hure masa kunne ya sangarta ba zai iya ba. Shine abin da yake ta faruwa kenan. Kaga ba fashe-fashen kai akai, maza sun tare ba sa mata bikin su, su kuma su suke ta fafutuka. Idan a makarantu suke na kwana, duk wanda aka ce tana gida aka ce yau ai wancan ana can ana sa mata rana a makarantar ta su, har fati ake shirya mata, ana zuwa ana kallon ta, ana shafar ta, ana shafar albarka. Saboda an riga an ga ta samu wani abu wanda su babu, ba wani mai madafa, ba wanda yake da abun nan. To yanzu ta fara kaiwa, an fara samun sabagiji a cikin mu yau. An fara samun sabagiji, mace ta shekara 40 a gidan ubanta budurwa, ba wanda ya zo ce yana santa. Eh, sabagiji kenan wannan, da larabci shine ake kira anisu, sabagiji. To ya ga dai bala'i kenan kaga an shiga ka. To yanzu al'umma ta fara samun sabagiji, ina zancen auren wuri kuma? Gida ne zaka je ka tadda mata saitin ƙwallo saitin ƙwallo guda uku a ciki, da ya mai binta da wata mai binta, nan ma da ya da mai binta da mai binta, nan ma da ya, duk sun isa aure. Ina zancen kuma maganar wani abun nan? In mutum yanzu ya ɗauki lissafi zai a cikin gari, in dai da hankali za a yi. Akwai lokacin da waɗansu abokanmu a nan jami'a suka yi bincike a wata unguwa ta su haka, ɗan tsoki ne daga bakin titi zuwa bakin fadala, da suka yi sai da suka samu budurwa mai shekara 25 abin da ya sama, da sai suka samu guda 690. 690 a ɗan tsoki kankani bakin titi kawai, daga wannan ɓangaren zuwa wannan. To kaga ashe mai shekara 25 abin da ya sama, 690 a cikin unguwa ɗaya, ina magana auren wuri kuma? Kaga al'umma tana cikin wani irin matsatsi wanda ya kamata mu hattara, mu farka, mu gane irin halin da muka shiga ciki da yadda za mu yi magani ya kamata mu yi, ba kurin a dinga ruɗa mu ta gaban watsa labarai ba, kuma muna ta tafiya akan haka muna ƙara rushe ba mu sani ba. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A madadin shi mai gida wanda ya riga saboda wani hali haka na aiki ya gaji sosai da kuma maulidai da aka daɗe ana yi ya kwanta tintini, nake mika godiya ta ga ainihin malam da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, kuma dukkanin jawaban da ya yi Allah ya ƙara mana fahimta a ciki da ɗaukar su da kuma intisharin su. Allah kuma ya maimaita mana wannan zama da aka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu uku ga walidanmu, walidan walidanmu, Allah ka ji kansu, Allah shi gafarta musu, mu kuma Allah ka ba mu cikawa da imani. Salatul Fatihi ga malam, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwar wannan abin da ya sa a gaba, saboda albarka sayyidina Rasulullahi. Allah kuma kai masa buɗi, Allah kai masa buɗi, mu ma kai mana dan banzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Salatul Fatihi. Mu karanta Salatul Fatihi ga mutanen unguwannan da suka rasu, Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani wannan zamani. Allah ka tabbatar da mu cikin ɗariƙa musulunci da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka kiyaye mu da mu da ƴaƴayenmu da ƴaƴayen ƴaƴayenmu da albarkar manzon Allah. Allah ka tabbatar da ɗari, Allah ka tabbatar da musulunci da albarkar manzon Allah. Allah ka lalata waninsa, Allah ka lalata waninsa da albarkar manzon Allah. Kafiran duniya da suke kin musulunci, Allah ka lalata su, Allah ka toshe musu basira, Allah ka ɗora musulmi akan su na albarkar manzon Allah. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحررنا وغائبنا ودائنا وآسنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Ina sarkin sarauta, bauta gare ka ne fata cancanta, ba wani wanda zai ba da doka fa abita, ko za ya kashe ya azabtar sai dai Allah. Ba wani mai ba da doka fa abita, ko za ya kashe ya azabtar sai dai Allah. Na yi salati ga kairil anami, shugabana Badaru Tamami, wanda ya zo mana da dinin Islami, ba wani addini ya shi a gurin Allah, ba wani addini ya shi a gurin Allah. Da sahabbai da ahlul baiti masu ƙana'a, waɗanda sun kabi manzan namu da ɗa'a, suka nuna mana hanyar yin bara'a, ita ce kalmar la ilaha illallah, ita ce kalmar la ilaha illallah. Shak bin Fodiyo Hassanul Banni, taurari na dadama wannan ƙarni, shaihun nan da sun ka ja mu ga ƙur'ani, Shak bin Fodiyo masoyi gun Allah, Shak bin Fodiyo masoyi gun Allah, Shak bin Fodiyo masoyi gun Allah. Taurari na dadama wannan ƙarni, shaihun nan da sun ka ja mu ga ƙur'ani, Shak bin Fodiyo masoyi gun Allah. Ka yi kira zuwa ga lamari mai girma, shi ne tabbatar da wannan al'umma zuwa ga addininta na Islama, don neman uziri a gobe gurin Allah, don neman uziri a gobe gurin Allah. Mahukuntan namu mu dai mun gane, kowa ya sani ba mahukunta ba ne, sun karɓi tsari wajen kafirai ne, kowa ya sani ba mahukunta ba ne, su ne kashe kawuna da ke ta hududullah, su ne kashe kawuna da ke ta hududullah. Mu fa a yanzu mun sami yarima, wanda shi ne zai ja al'umma. Mu mun gode da littafin Allah, da sahabbai da ahlul baiti masu ƙana'a, waɗanda sun kabi manzan namu da ɗa'a, suka nuna mana hanyar yin bara'a, Ita ce kalmar la ilaha illallah, ita ce kalmar la ilaha illallah. Insha Allahu wannan sai a amsa amshin shi. Zamfara ce kawai take yin shari'a ta gaskiya, kuma duk baiti in na ja za a ce ƙwarai ƙwarai. Zamfara ce kawai take yin shari'a ta gaskiya, fara ce
Shari'a ta gaskiya.
Zamfara ce kawai take yin shari'a ta gaskiya.
Zamfara ce kawai take yin shari'a ta gaskiya.
A ya masani na sirrika na Allah ƙwarai ba, ya masani na sirrika na Allah. Anta gani ya gani ya Allah, anta ƙawi ya ƙawi ya Allah. Yaran bil ibadi ya mai mulki na gaskiya, Zamfara ce
kawai ake yin shari'a ta gaskiya.
Ya jama'a mu san gari ya waye, ya jama'a mu san gari ya waye, babu duhu kan mage ya waye, mu fa a baya mun yi hawaye, yanzu yarima ne kawai ke shari'a ta gaskiya, Zamfara ce
kawai ake yin shari'a ta gaskiya.
Ga gwamna na yarima ɗan musulunci.